Jama'a, barkamu da kasancewa da ku a wannan lokaci, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri naku mai farin jini mai suna Ina Kwananku. Shirin Ina Kwananku shiri ne da zai riƙa kawo muku batutuwa akan al'amuran da ya shafi yau da kullum. Wani lokaci kuma shirin zai keta hazo domin ya hango muku wasu batutuwan ban al'ajabi da kuma ban sha'awa a sassan duniya. Sunana Zainab Idris. Zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai ɗan jarida Malam Al'amin Ciroma. Malam, barka da bar ina kwanan.
Alhamdulillah, jama'a, ina kwanan ku.
Kafin shirin namu ya kankama, ga wannan saƙon.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International a shirye take wajen karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma, musamman ta ɓangaren cin zarafin mata, fyaɗe, matsalar luwaɗi da dai sauransu. A koda yaushe ƙofar mu a buɗe take wajen karɓar kokenku domin sanin hanyar da za a magance ta a bisa tsarin shari'a.
Barkamu da dawowa. Malam, maudu'in da za mu zanta a yau shine duk wani ɗan Najeriya yana nan yana sa ido ya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa mulki ga hannun sabon shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. A matsayinka na ɗan jarida mai kuma fashin baki akan al'amuran da ya shafi yau da kullum, ya kake kallon wannan al'amuran?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Malama Zainab, ai wannan ba wani sabon abu ba ne. Dama harkar shugabanci da mulki ya gaji irin haka. Shine ake kira transition, ma'ana ɗaukan wannan salon mulki zuwa ga wannan. Duk wani wanda yake kan mulki ba zai jahilci cewa wata rana shi ma zai bada mulki ba. Mun ga abin da ya faru a shekarar 2015, lokacin da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan shi ma ya miƙa wa Muhammadu Buhari mulki, inda ya shekara 8 yake mulkin Najeriya. Kawo yanzu da aka gudanar da zaɓe, sai Allah ya hukunta shi kuma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine wanda ya lashe zaɓe. To irin wannan kinga al'ada ce ta mulki.
Haka, to amma kuma akwai zance da yake ta yawo a kafafen sada zumunta. Ka san 'yan Najeriya ba mu raba kace na ce, ba mu rasa cece ku ce. Ake cewa ai ba za a miƙa wannan mulki ba, sai dai za a ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ba, wai za a miƙa shi ne a yi hannun wannan, a bada mulkin wannan riƙon ƙwarya.
To ai Zainabu, in kika duba, kamar yadda na faɗi, wannan al'ada ce ta siyasa, ba abin da ba a ce ba. A shekarar 2015 ba ma wai 'yan Najeriya ba, har wani tsohon jakadan Amurka a Najeriya shi ma sai da ya tofa albarkacin bakinsa cewa Najeriya za ta ruguje. To ta ruguje? Akwai wanda suka ce ba zai yiwu tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ba Buhari mulki ba. Hakan ta faru? Ba ta faru ba. Har ila yau yanzu ma za ki ji ana maganganu da yawa cewar ba za a ba da mulki ba, a'a wani ba shi da lafiya, a'a wani bai ci ba, a'a za a je kotu. To duk wannan abubuwa ne da aka saba ji. Sai dai abinda mu muka sani shine lokaci ya yi da za a samu wannan smooth transition din. Smooth transition kuma doka ke fassara wa za a ba. Ita dokar Najeriya kuwa abinda take ɗauka shine za a ba wanda ya ci zaɓe mulki.
Tunda yanzu ba wai muna mulkin farar muna mulkin soja ba ne, mulkin farar hula ne. Ka ku gama ai wannan amsa ne ma a bayyane, ba wai ba a ɓoye ba. To baya ga nan kuma, dan ba zan ce wannan mulkin ya kau ba, tunda dai har yau ba a riga an miƙa mulki ba, akwai ɗan sauran kwanaki. To akwai abubuwan da suke ciwo 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya. A matsayinka, ya wanne da wanne kake ganin cewa wannan sabon gwamnatin Za ta fara magancewa?
To, matsaloli suna nan da yawa gaskiya, ba tun yau ba. In aka duba tun ran da aka zana sunan Najeriya a shekara 1914, 1914, to tun daga lokacin Najeriya ke cikin matsaloli, daga wannan sai wannan. To don haka matsaloli dai suna nan tinjim. Amma abin da 'yan Najeriya suke fata shine wannan zababben shugaban ƙasa yana da muradu da ya cika mutane gari ko ina lungu da sako cewa in aka zaɓe shi su zai magancewa. To, number one, 'yan Najeriya suna jira. Amma ko ya yi ko bai yi ba, a kwana da sanin cewa duk wanda zai mulkin Najeriya a yanzu fa matsaloli ne da yawa, amma bari mu takaita da guda uku. Na farko, matsalar tsaro. Wannan matsalar tsaro matsala ce wadda ta ci ta cinyewa. Na biyu, matsalar fatara da rashin ayyukan yi, musamman ga matasa. Rabin matasa, rabin al'ummar Najeriya ko kuma fiye da rabi matasa ne. Sannan a cikin wannan kaso bai fi kashi 1 cikin 3 ne suke da ayyukan yi ba. To kin ga idan matashi bai ci ya ƙoshi ba, to akwai problem.
To, ban katse ka ba. Da irin waɗannan yaƙinin fa 'yan ƙasar nan suka ɗaura shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To kuma baka ganin cewa wannan bai wani tasiri ba?
Eh, to kin ga idan na ɗora rigar adawa, na cire rigar ɗan jarida, to ina da nawa ra'ayin. Amma a yanzu a jaridance abinda zan ce, ya kamata a ce akwai wani tsari da duk mutum ya ce zai yi abu bai yi ba, to a duba a yi checks and balances. Idan ya ce zai yi kaza bai yi ba, to a dawo da shi sai ya yi ko kuma yi ma mutane bayani. Shakka babu, wannan gwamnati da za ta shuɗe ta Muhammadu Buhari ta yi tarararara a cikin gari cewa matasa za su yi kaza. To matashi a Najeriya a yau ba wanda ya fi shi ci baya. To kin ga akwai babbar matsala.
Gaskiya ne.
In ma a dawo da Muhammadu Buhari ya tsaya a bainar jama'a ya bayyana wa mutane ina makomar alkawarin da ya yi, saboda da na gaba ake gane zurfin ruwa ko?
Wannan gaskiya.
To shi ma a yi ma wannan zai sa a yi wa Bola Ahmed Tinubu cakulkuli cewa idan bai yi ba, shi ma hakan za a titsiye shi wata rana.
Sai dai kuma irin wannan ma ya ɗan yi amfani a zaɓukanmu da ya gabata. Saboda kaga da dama mutane 'yan Najeriya sun nuna cewa sun san ciwon kansu, wanda bai musu wani abu ba sun sauke shi, sun ɗaura wanda suke da yaƙinin cewa zai yi mishi. Kaga a nan wurin shi ma an ɗan samu canjin wasu abubuwa.
Kwarai da gaske.
Masu kallo, kada ku sha'afa, kuna tare da mu ne a cikin shirin namu na Ina Kwananku a shahararriyar tashar nan naku mai farin jini, Dimokuraɗiyya TV. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ɗan yi ratse.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka, sanya a lokacin da ya kamace ka.
Malam Aminu, ina da wata tambaya.
To.
Sannan kuma ina tunanin su ma masu kallo suna da irin wannan tambaya. Tambayar nawa fa ba wani abu bane.
To Allah sa na sani.
Kawai. Ina so ne in ji me yasa ake kiran Kaduna da garin gwamna?
To, Kaduna, to Malama Zainab, Kaduna na da daɗaɗɗen tarihi kamar yadda sauran jihohi ko kuma garuruwa suke da shi. Amma idan na fahimci tambayar ki, in kuma zan tafi kai tsaye, to ina ganin dalilin da yasa ake kiran Kaduna garin gwamna ya samo asali ne daga shi wanda ya taɓa zama gwamnan Arewa tun zamanin mulkin mallaka, wani wanda ake ce ma Sir Frederick Lord Lugard. To wannan Lord Lugard ɗin aka fi sani, ba a fi sanin ɗaya wancan sunan nashi ba. To a Hausance kuma zaki ji iyayenmu, kakanninmu a lokacin za su ce ai Gwamna Lugga. To wannan Lugga, Lugard, kaza kaza shine nan wannan Lugard Hall ɗin. To nan ne gidansa dama yake, nan ya zauna, kuma dalilin kiran Kaduna kenan garin gwamna. Kuma kasantuwar a arewa Ita Kaduna ce ta zama cibiyar Arewa, domin nan ne ake duk wani abun mulki inda na Arewa ne. To sai ya kasance Kaduna ta zama cibiyar ilimi, cibiyar haɗa kan Arewa da kuma gudanar da mulkin Arewa.
Hakan yake sawa sai ka ga sau tari idan ba fata ba irin ɗan rikici haka ya faru, sai in ji ana cewa ba a so Kaduna ta ɗauka. Daman saboda haka kenan.
To ai dama Eh, Kaduna kamar ruhi ce.
saboda ita ce cibiyar Arewa.
To kin ga idan aka ce ruhin mutum ya taɓu, ai to babu shi ne ma kwata-kwata. To Kaduna kamar ruhin Arewa ce. Babu wani ɗan Arewa ko kuma mai mulki a Najeriya wanda ke amsa sunan Arewa wanda ba shi da asali a cikin jihar Kaduna, ko da ba ɗan asalin jihar ba ne. Shi yasa Kaduna bata zama ta mutum ɗaya ba. Eh, ba za a samu locals ba, ba za a rasa locals waɗanda dama can su ne 'yan asalin jiha ba, amma Kaduna ta kowa ce, ta 'yan Arewa ce baki ɗaya. Shi yasa ma a Kadunan, a kuma gidan Lugard ɗin, a Lugard Hall ɗin nan aka rattaba hannu, aka sa aka rubuta takardar da aka ba Najeriya 'yancinta.
'Yan Kaduna.
In kin lura, ai daga gidan Lord Lugard ɗin zaki ga akwai wani titi da ya tafi kudu, ake ce ma titin Independence Way. Dalilin Independence Way ɗin nan shi yasa a nan cikin Lord Lugard aka rubuta takardar da aka yadda to yau Najeriya za a ba ta 'yancinta.
an ba ta 'yancin Ikon Allah.
To kin ga waɗannan akwai abubuwa da yawa. In aka duba taswirar Kaduna ma kanta, za ki ga wani gari ne musamman a cikin Ingila, a cikin Tarayyar Turai, Ingila, mai suna Manchester City. To nan ne aka samo taswira, ma'ana master plan da aka zo aka gine Kaduna.
Wanda ni na ga kaman kana kawai kuranta ɗan Kaduna ne, ka sa ɗan Kaduna ya ta wani fankama bayan Kanawa sun fi su.
To ai Zainabu, idan zan kuranta wani garin ne, to da na tafi can gabas, garin 'yan aljanna.
Ah, to kuma dai nan kuma ka yi son kai ne.
A to ai in so so ne, ai son kai yafi. To amma wannan muna maganar reality ne.
Wannan haka yake. Eh, haka ne.
In ana maganar reality ana cire son kai, amma in ba haka ba sai in ce miki a jihar Adamawa ta fi kowace.
To kaga kuma wani abun ban mamaki. Kai fa ba ɗan jihar Kaduna ba. Zama ne ya kawo ka jihar Kaduna.
Kwarai da gaske.
Ka ma fi wani faɗan cikin jihar Kaduna sanin tarihin ma ita kanta jihar To Malam Aminu, gashi kana ta kwararo mana zance.
Musamman kamar ke yanzu. Na'am.
Sai kuma lokacin ya mana halinsa. Da fatan wani lokaci idan muka buƙaci haka daga gare ka za mu iya samun haka.
Insha Allah. Insha Allah.
To muna godiya. To masu kallo, kun dai ga yadda shirin namu ya kwararo a cikin shirin nan namu na Ina Kwananku. Kada ku manta za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.demokradiyyatv.com.ng. Domin ba da shawarwarinku ko kuma ɗaukan nauyi ko kuma tallata hajojinku, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu kamar haka: 09084697492 ta manhajan WhatsApp, 09084697492 ta manhajan WhatsApp banda kira. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya taya mu, shahararren ɗan jarida mai fashin baki akan al'amuran da ya shafi yau da kullum, Malam Al'amin Ciroma, sai kuma 'yan uwa da abokaina na aiki da suka taya ni wannan shirin ya isa gare ku, Abu Khalil da kuma Ibrahim Bello, ni Zainab Idris nake cewa ina kwananku.